To fa, a yayin da Najeriya ke fargabar lalacewar motocin tsaronsu saboda tsadarsu da kuma nemo su, ƙasar Burkina Faso ta shirya tsaf kuma har ta fara ƙera motocin tsaro nata na kanta, tare da ƙera motoci wanda suke amfani da hasken rana da kuma waɗanda suke amfani da lantarki. Jama'a, kun ga fa irin ci gaban da bawan Allah nan ya kawo. Wai shin mu da muka ji ba muke tsammanin cewa mun sami 'yanci, wane irin ci gaba aka kawo mana? Ku ajiye mana a comment section.
To fa, yanzu yanzu nake ganin gidan wani jarida mai suna Wadata Radio wanda yake a babban birnin Niamey ya rawaito cewa kyautar nan da wannan ƙungiyar ta Fulani ta ba shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani kyautar shanu. Shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya ba da wannan kyauta ga ƙasar Nijar, ma'ana kyauta domin a sa su cikin betulmanin ƙasar Nijar. Dala da Nabi, idan ka ga wannan bidiyon, kamar tagging in shi ya kai ga wani ɗan gwagwarmaya mai suna Ɗan Gaske. Ɗan Gaske a shekaran jiya ya fito ya yi magana dangane da wannan bidiyon akan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, inda yake cewa ai wannan kyauta da aka ba shugaban ƙasa kyauta ce ta toshiyar baki, inda ma yake danganta abin da cewa kamar an ba shugaban ƙasa cin hanci ne. Shugaban ƙasa ba irin wa'annan mutanen ba ne ba. Idan ba za ka manta ba, lokacin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar da juyin mulki a ƙasar Nijar, akwai maƙudan miliyoyin da ƙasar Faransa ta tanadar mishi, ta ce ya dawo da wannan gwamnatin akan mulki, za ta ba shi wa'annan miliyoyin kuɗaɗen. Shugaban ƙasa ya ƙi amincewa da wannan lamarin. Bayan haka nan suka ce ko da ba zai dawo da wannan gwamnatin akan mulki ba, ya yarda ƙasar Faransa ta tai tare da gwamnatin sa a ƙasar Nijar. Ya ce a'a, bai yarda da wannan abun ba. Akwai kuma abu na biyu wanda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi bayani, inda ya ce ya zauna cikin wannan gwamnatin fiye da shekara 10, bai taɓa zuwa wajen wani minista neman wani abu ba, ko kuma ya kawo wani ya ce a sa shi cikin wannan gwamnatin. Ya ce in kuma akwai, a fito a ƙalubalance shi. Tun daga lokacin da ya yi wannan magana har yau ba a samu wanda ya fito ya ce ga abin da suka ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ba. Ka duba ka gani yadda wannan mai yawan ɗumi a cikin kafar TikTok, ma'ana dai Mai Dalili, yake neman wani kuskure na shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Da sun san yana da wani kuskure, da sun fito tuni sun bayyana shi. Don haka ku kwantar da hankalinku, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya zo ne don gyaran ƙasa. Yanzu me za ku cewa kuma tagging in wannan bidiyon ya kai ga Ɗan Gaske? Yanzu me zai cewa ga wannan kyauta da shugaban ƙasa ya ba da a ƙasar Nijar? Ya nuna mu cewa shi dukiya ba ta gaban shi, ƙasar Nijar kawai take gaban shi. Dala da Nabi, kuma tagging in wannan bidiyon ya kai ga Ɗan Gaske, ko zai ba mu amsa me zai cewa dangane da wannan lamari wanda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar a cikin ƙasar Nijar. Kuma sharing ɗin wannan bidiyon, ina buƙatar ya dai viral har Ɗan Gaske ga wannan bidiyon.
Wallahi tallahi, in dai haka za a ci gaba da gayyatar mutane da zuwa kai karo da music, a yi ta kiɗi, a yi ta kiɗi, a yi ta kiɗi, to ni daga wannan karo ina ganin shi kenan, ba zan ƙara halarci irin wayannan taro ba, sai dai in suivre in shi a travers TikTok ko wani abu, amma ban ƙara kai kaina, saboda zunubin da mun ka kwaso wajen taron ku, na rantse da Allah ya hi lada yawa. Zunubin da mun ka kwaso ya hi lada yawa. Ina ce ma wani bawan Allah wai ya kashe music, wai har da cewa su mi ni ɗauke su, Yahudawa ni ɗauke su ko mi ni ɗauke su. Subhanallah. Cikin Qur'ani, cikin Suratul Luqman, Allah na cewa: "Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm, ulaika lahum azabun muhin. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'aha ka'anna fi udhnayhi waqara fabashshir."
Malam, ku yi haƙuri, matasan na namu su har yanzu abin da yake matsalar su ba shi ba ne yake damun su. Yaushe kake zuwa wurin taro, kai da kake da matsala gaba da baya, ciki da waje, ba a baka damar ka ga matsalar ka ba, wai kuma har ka samu music kai rawa, a wani jin daɗi? To na yi tunanin nan shi ya ma ban shi ba. Na ce yanzu wallahi ka iya zuwa wurin nan a kasa baka damar ka faɗi matsalar da kake ciki. To matsala an ba mu da mutanen da suke kewaye da safara suke zalunta ƴan uwanmu ƙarewa suke. Zaluncin da ake muna ƙarewa yake. A hana kuma ka kai kukanka wurin manya. Amma wai ka je da matsala wuri, wai kuma kai ba a baka damar ka ga matsalar ka ba da ta ƴan uwanka, kuma har ka je kana wani raye-raye har da rashin kunya wa manyan mutane. Me amfanin to zuwan wurin taron da kai? Wallahi ku canza, ku canza, ku canza. Wallahi wannan mentality ta hauka, wallahi mun ɗibe ta. Wannan mentality ta hauka mu hidda ta kawai.
Ko an ce kai matashi ne, akwai ka riƙa yin wani abin na hankali kai ma. Yanzu ni duk inda zan tai in yi tsaye, in dai ba wani abin za a gyara ba, to ban ga unhwanin zuwa wurin ba ni gare ni. Ban gani ba. Duka da kuka taro, wai kai matsalar mu? Sai in ka je safara aka cuce ka, ko kuma ka haɗu da wayanda suke kewar safara suka zalunce ka, ka zo ka ta ihu. Matsaltsalin da gare mu duka kun manta da su kawai, duk kun manta da su, ba ku iya neman ma ko yanda za a yi ku gabatar da matsaltsalun kawai, sai